Kuɗaɗen da ake sacewa, in ka je ka saka shi a cikin bigiran al'umma, ko asibitoci, ko ruwan sha, ko makarantar ilimin yaranmu da sauransu, duk za a ga cewar za a samu ci gaba, za a samu nasarori, ba kamar yadda wasu mutane za su zo su kwashe su ne Dubai, su ne Ingila. Me ake da kuɗin ne? Bai wuce wannan ba. Shine kawai za ga an yi high life. Rayuwa ce don ka tsaya a nan gurin za ka iya yin ta a nan, za ka iya yin mu'amala, amma sai ga wasu mutane sun ɗauki rayuwa sun je ƙasashen da suke zuwa ɗin, su waɗannan abubuwan suka assasa a ƙasarsu. Yawancin mutane suke ganin a to wai me yasa ake binciken wai gwamnatin da ta gabata? To har yanzu wannan gwamnatin magana kake ta wata har yanzu ba a gama da ɗan ba. To wa za ka kama a ciki, me yayi? To amma magana muke ta duk wanda yake cikin tsarin gwamnati yanzu ya san akwai deterrence. Deterrence shine akwai mutumin da zai yarda cewar idan na yi abin da ba daidai ba, wane kaza ba zai bari. Yau sun da na bar anti corruption na tafi sabbatical ɗina na shekara 2, ba su isa su ɗauki waya su kirawo SSA ba, za su iya kiran shi ba. Yanzu duk wanda ka sani a jami'in gwamnatin Kano, in ba mutumin da yake immunity ba, ba wanda zan ɗau waya in ce masa ka zo muna neman ka anti corruption ce ba zai zo ba. Wallahi ya san zan zo masa kowaye shi. So da haka kalan mu yanda take a tsarin shugabancin mu haka yake. Bincike ba wai muna yi ne don bita da kulli ba. Abin da ya zo mana ko a lokacin wannan gwamnati ne, in dai lokacin an kafa wannan hukumar, to za mu yi. Dama ita hannun doka baya tsufa. In dai a lokacin akwai dokar hukumar, in daga lokacin ya wuce 2008, ita kuma za a ce akwai retrospective legislation, so ba za mu iya binciken wannan abu ba domin ba a haifar da hukumar ba. Ba za ka iya yin abu lokacin da ba a samar da kai.